Naznin kashi na 11. Ka san ba shiri muke da wannan munafikin ba. Ka wani ɗauko min shi zuwa gida. Gaskiya ba zan ɗauki wannan abun ba. Ya shigo gidan mutane kamar ya shigo gidan arna? Me yake takama da shi? Baby, dan Allah ki haƙuri. Ki salin Nasif ni ma ƙyale ni ba ƙyale ni yayi ba. Balle ke, dan Allah ki rufa min asiri mu rabu da shi lafiya. Ya ɗauki kayan shi zai fita ya ce mata, ga kuɗi na idan mama za ta tafi dan Allah ki bata a cikin wannan ɗin. Ok, na gode, ta faɗa tana riƙo shi waje. Kallon Nasif ya yayi kallon da kallon Nasif yayi da yayi kallon da Luz ɗin. Haba Nasif, kada ka sake ka gaya min magana. Na take shegiyar mage. Ya faɗa yana kalle da fuskar Gimbi kici kamar za ta fasa ihu. Garis tana jan jiki alamar ta bugu da ƙugunta. Yanzu da Allah magen kai wa wannan dukar mutuwa? Wai da Allah meye ne na maka ne da ka tsane ni? Ta baki yana mai ɗaukar wayarsa ya nufi hanyar waje. Tsanarki ba zan daina ba matuƙar ina raye. Ya faɗa tare nufar ƙofar fita gidan dan ya lura Saif ya bawa aikin rarrashi. Yanzu Kano za ku wuce da wannan daren? Ina laifin ka bari gobe? Kai ragon maza, ina jiran ka. Nasif in ya faɗa yana kallon wayarsa. Kin san halin shi bai da mutunci, akan haka za a iya jin mu muna dambe. Ta baki ta ɗauki Luz tana kukan takaici. Shi kuwa a can dannan motar yake yana uban ƙara. Zan tafi, ki kula min da kanki. Haka ya tafi yana ɗaga mata hannu. Ina za su ne? Za su duba jikin Kaulat, ta faɗa hawaye na zuba mata. Da yadda ta ga Luz tana kuka har da hawaye. Kishiyarki za su je duba shi ne za su kashe miki mataimakiyarki? Kuma haka kike tunanin barin ta ta rayu? Gaskiya na yi tir da haihuwarki domin ina kunyar a ce ni ke jini na ce. Uwar tashi kuka kuka Gibi ta fashe da shi, da gudu ta koma ɗakinta ta ɗauki mota ta saɓa Luz a kafaɗarta suka bar gidan domin kai ta wurin Jessica. Shaf ta mance kurwan da take karewa. Haka yasa maman ta saki murmushin mugunta sannan ta kwaɓe kayan jikinta zigidir ta nufi. A daren Saifullahi suka bar Lagos suka nufi Kano. Da mishe idanun shi yayi mafarki da yana dawo mishi wai zai yi tafiya ne, amma aka fasa tafiyar. Saif sai kuka yake mishi yana roƙon shi yana wata mata da farin kaya tafiya. Tsigar jikin shi ne yake miƙe yar addu'a da bata yankewa kullum a bakin shi yake yana ƙara neman kusanci ga Allah. Wurin ƙarfe 10 suka isa Kano, a nan suka yi sallar isha sannan suka nemi motar da za ta kai su Azare, suka biya kuɗi mai yawan gaske. A gidan su Jessica kallon news ta yi sannan ta ce mata buguwa ce, zuwa anjima za ta miƙe, ai ba normal dabba ba ce ba. Kai na gode, har hankali na ya kwanta, na zata na rasa baby girl ne, amma ya kamata a ci uban mutumin nan. Ke ma ki gwada. Kina nufin ya fi ƙarfin ki ne? Ki gwada na ce miki. A hankali ta wuce ɗakin maitar su. Ta gama neman Nasif ko ɗigon ruwan shi bata gani ba. Sai Saif. Tsaki ta fito tana faɗin, ya kuriyar kishiyarki? Dafa ƙirji Gimbi ta yi, jikinta ya ɗauki wani irin bala'in rawa da ta tuna da bar mamarta a gidan. Fita ta yi a guje Jessica ta riƙo ta, lafiya kuwa? Babu lafiya domin na bar kuwar a kusa, bana son kashe ta. Zan maida mata da kurwarta. Dalilin da ya kawo mama na kenan. Kuma ta nuna min tana son za ta tafi da kurwar, ban shirya kashe yarinyar ba, ina laifin ta haifi abin cikinta. Shiru Jessica ta yi tana cewa ta to maza gara ki hanzarta kada ta mata wani abu. Domin kin ga kurwar kishiyarta ba haɗa da komai ba. Sannan na nisanta ta duk wani mai ido da mai ido huɗu. Gudun kada ya gani ya buƙaci lashe kurwar. Sannan ta miƙa Balus da ta miƙe zaune tana lashe bayanta suka fita da gudu. Tunda ta ba motar wuta suka hau titi take cillata. A can gida kuwa Gimbi kuwa wani irin ruwa rawa maman Gimbi take, wuta na fitowa ta ƙasarta. Har ta isa gaban kurwar ta zube a gaban kurwar, birgima take tana son ta rikida amma ina ta kasa, rabonta ta rikidewa tun kafin Gimbi ta shiga ƙungiyar su. Ta yi ta yi amma ina ta kasa. Hasali ma kurwar komawa bayan flower spot ɗin yayi ta ɓuya saboda tsananin tsoro. Saka hannu ta yi ta kamo kurwar ta riƙo tana faɗin, akan me yasa za a mai da ke bayan na ganki? Ta faɗa tana haɗe wani yawo mai daɗi a bakinta. Ni na ce a kawo ki amma baki ɗaya Gimbi ta juya min baya saboda ke. Ta ya zan iya samun nasarar da nake nema? Ta aje ta saka kayanta sannan ta wuce cikin gidan har kicin sannan ta ije ta fara neman wuƙa. Ba taɓa zuwa gidan ba, kullum ta ce za ta zo Gimbi ta hana ta. Yau gashi nan ta taddo akan muradinta. Sai da ta gama haɗa komai sannan ta ɗaura ruwan zafi akan gas ta ci gaba da murmushi tana kallon kurwar. Ɗaukar kurwar ta yi ta matse ta da ƙarfi, ta yi ta ihu tana nishi sannan ta ijiye ta. Kamar wacce aka wurgo ta haka ta shiga gidan tana ƙwala wa uwarta kira. Turus tare da cewa wallahi kika mata wani abu sai na tona miki asiri. Murmushi uwar ta yi sannan ta ce mata ni kuma na gaya mijin ke ce sanadin mutuwar matar shi da ciki. Ta sara wa kurwan wuƙa a ƙirjinta. Wani irin ihu Gimbi ta yi tana girgiza kai, wayyo Allah, dan Allah kada ki kashe ta. Na haɗa ki da Allah.
Gimbi ta zube akan gwiwarta, ki haƙuri idan akwai abin da ne miki ban sani ba. Ki gaya min, wallahi zan gyara. Bana buƙatar komai. Ai ni na ce miki ki bar shi a yi auren ko? To ni ma ina buƙatar mace mai ciki ne domin cika ƙudurina na zama shugaban ƙungiyar mu. Kukan da Gimbi take tana riƙo uwarta da take lasar jinin kazar. Tunda nake ban taɓa cin kurwa mai daɗin wannan ba. Jinin tare wani zaƙi-zaƙi yake da shi. Gaskiya kin kyauta min. Ta juya akan idanun Gimbi ta ƙarasa kurwan sannan ta jefa cikin ruwan zafi. Na shiga nan na gama zan fige namar miyau miya. Yau ƙungiya za ta ci sabon haɗi. Kullum na wasu nake ci. Yau na yi tunanin a ci namu sai ya zama laifi. Ke na wanke ba dan na saka ki a ƙungiyar ba. Ina ji ina gani za a yi banda shaida ki. Kallon uwar ta yi a fusace tana faɗin, dama dalilin da yasa kika ce na amsa yayi auren kenan. Wani irin murmushin wasu bai ta yi tana sannan ta ce mata, ƙwarai kuwa. Jiya mata baya tana faɗin, tunda na ci na mutane ban kawo zan samu wanda zan biya da shi ba. Sai uwar su Kabiru. Na ba su ita suka je ba su ishe su ba. Haka da ta ba su na mutane, Dodo yana faɗin jina yake buƙata. Na yi ƙoƙarin neman wanda zai buɗe min gurbin jinina amma ya ƙi. Ina haihuwarki na fahimci a jikinki zan ɗaukaka. Shi yasa na ci gaba da kare lafiyarki da rayuwarki. Na kuma shiga bincike akan yadda zaki rayu. Ban ga komai ba har zuwa girmanki da aurenki. Dalilin da haka na fahimci ta hanyar ki zan biya bashi. Idan baki manta ba, kin yi ba'ari wanda hakan ya kashe bakin ban ya kashe bakin ban ba da jini na ba. Sai gashi barin da kika yi ya wanke min komai. Da haka na kuma kafe sai kin zama wani abu. Gimbiya, ki sani iya ƙoƙarina don ki zama wani abu ba zai tashi a banza ba. Da haka yarinyar nan ta tafi, saura nan da wasu kwanaki ya ƙaro wani auren. Da haka ta cire kazar ta shiga fige ta har ta gama. Ta fige ta farke cikin ta tsaf sannan ta ɗauko kayanta. Gimbiya tana zaune dirshan tana kalle da maman take haɗa girkin da ya cika gidan da ƙamshi. Ke kin zata da na ɗaga ƙafa gari ya waye aka kai ta wurin mai magani. Ai kwanaki ya ƙare domin me maganin ba ƙaramin aiki yake yi ba. Kuma maganin shi na da kyau. Ta faɗa lokacin da ta ƙare taɓarɓare yaji akan kazar tana faɗin, ga ta da mai domin cikin ya ƙara mata auki. Ki je ɗakin ki maza ki haddasa hatsari akan mijinki da wannan ɗan iskan yaron. Wani irin miƙa Gimbi ta yi ta zari wuƙa tana nuna mata, wallahi kika sake wani abu ya samu Saif sai na kashe ki. Ta faɗa da ƙarfi tana riƙe ƙugunta tare da barin kicin ɗin da gudu. Murmushi ta ce, ba zan fasa ba. Tunda na ƙudiri a raina sai na taɓa ɗan iskan can sai na taɓa shi. Daga haka ta wuce ɗakin Gimbi. Jakar ta ɗauka ta fito waje tana kallon Luz da ta lashe jikinta. Ko ki ma baki son na taya ki ne? Yaron nan da ya buga ki ƙasa. Wani irin gurnani Luz ta yi tana ɓoye fuskarta. Mamaki ya kama maman Gimbi, ta fito da madubin na tsafi sannan ta shafa fuskar madubin. Hoton Saif ne da direba, babu Nasif babu dalilinsa. Abin ya bata mamaki, ta neman duniyar nan babu mai kaman da shi. Haka ta juya ta kalli Luz ta ce, kin ga ban same shi ba. Miyau miyau Luz ta shiga kuka. Har lokacin tafiyar ƙungiyar yayi, ta ɗauki kunyar kurwar ta tafi da shi. Ta yi ta yi su tafi da Gimbi amma fir ta ƙi zuwa, don haka ta ƙyale ta. Ita ko Gimbi ta kai da baƙin ciki hana ta zuwa ko ina ta kwanta. A can wurin ƙungiyar su aka raba namar suka cinye suna faɗar daɗin da namar ta yi. Sannan aka bar wa Gimbi mahaifa da jaririn da aka kai mata. Bayan sun Dodon ya ce kada ki bata ta ci domin ciki ne da ita. Wannan cikin na so na zub da shi amma ya ƙi fita. Idan kika bata ta ci to ba makawa za mu cinye ta da abin da yake cikinta. Zubiya ta a ƙasa tana faɗin, gwarumfa me ya fi haka daɗi? Godiya nake, Gimbiya ta za ta yawo ita ma za ta riƙe ɗan kanta. Goshin asuba kuwa kowa ya watse. Azare. Cikin dare jini ya ɓalle wa Kaulat aka nufi asibiti da ita. Duk iya ƙoƙarin likitoci suke kanta sun yi kuma sun yi hakan ya gagara. Addu'a kawai Amar take tana shafa tana tafa da Marwa. Ta gaji, gara ta yawo ko za ta huta da irin wannan cikin. Daga kan shi za ta ce ta huta ba za ta kuma cikin ba sai dai idan ya zo babu yadda suka iya. Har wurin asuba domin a nan suka yi sallar asuba har gari ya waye kafin aka kawo musu takardar su. Suka saka hannu a mata aiki a cire yaron saboda za a iya rasa ɗa ko uwa. Babu musu yayin Hafiz saka hannu yana faɗin Allah ya bata lafiya kuma sa a dace. Amin. Haka suka fito da ita. Za su wuce da ita ɗakin tiyatar ta kalli uwar tana murmushi tana ce mata, mama ki min addu'a. Allah ya sa na fito lafiya, sannan idan kuma ban fito ba ki roƙa min yafiyar ya Alhaji. Mama, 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 ki ce Abba ya yafe min. Daga haka aka wuce da ita. Tana juya tare da kallon mamarta tana murmushin farin ciki.
Haka aka shiga da ita, ko minti 30 ba a yi ba da shiga sai ga nurse ta fito da gudu. Suka nufi inda blood bank yake aka ɗauko. Ta shiga da shi can aka sake kiran wani likita, amma ina ko da suka shiga rai yayi halinsa. Gaba ɗaya aka rasa wanda zai yi fitowa ya faɗa musu mutuwar. An likitocin su uku suka fito jikinsu a mace. Kafin nurse ta fito tana kallon mahaifiyarta. Kasancewar ta san gidan da suka fito. Ta ƙara saurin Hajar Adama Saifullahi Katagum. Ta zauna tare da ce mata, "Wana ko za ki zauna?" Zama ta idanunta na kan gadon da aka turo ɗin. "Hajiya, ina mai baki haƙuri." Ƙura mata idanu tai tana jin kamar kalmar haƙuri yake yawo a kunnenta. Wani abu ta ji ya cika mata kanta kamar ba ma a jikinta yake ba. Kaulat ta amshi kiran mahaliccinta. Wani irin abu ta ji yana yawo a jikinta. "Mama, mama, mama, ki ce Abba ya yafe min." Firgit ta miƙe tare nufar kan keken da aka turo gawar. "Hajiya, ku yi haƙuri, mun iya ƙoƙarinmu kafin a fara aikin ta rasu." Yayan Kaulat Aminu dama ya tafi karɓo abin karyawa ne, ya dawo ya kawo da wasu kayan. Yasa babu kowa da aka gaya wa Hajiya Adama mutuwar ‘yarta. Komawa ta yi ta zauna bayan ta ga fuskar yarinyar mai ƙunshe da murmushi. Wayar ta sake jikin wayarta da yake cikin post ɗinta ta ciro. Za ta yi kira ta hango Mama Hajja tare da Hajja Kubra. Sun yi da kai ta yi ganin ba su gane ta ba za su wuce, ta ce, "Mama Hajja," ta kira sunanta a wani irin a raunane. "Adama," baki ɗaya suka zuba mata idanu. A hankali Hajja Kubra ta buɗe mayafin da aka rufe gawar. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Allah Ubangiji ya ji kanki da rahama. Allahu akbar. Ya Allah ka amshi baƙuncinta. To zaman me kike yi? Ai gara a kira gida su a wuce da ita. Saifullahi ma ya zo a nan ya kwana. Ina ganin suna zuwa tunda mun gaya wa Nasif an kawo ta haihuwa. Mama Hajja kam zama ta yi ɗabas akan bencin ta ce, "Kubra, kira Jalal ki gaya mishi abin da yake faruwa." To Hajja. Ta shiga kiran lambar shi. Mama Hajja ta nisa kafin ta ce mata, "Kina nufin ba za ki gode wa Allah ba ne? Ko kina ganin bai cancanci yabo daga gare mu ba idan ya amshi abin da ya ba mu?" Girgiza kai ta yi sai lokacin hawaye ya zubo mata ta ci gaba da cewa, "Ni ba zan hana ki kuka ba. Domin ko Hajiya Mariya ba za ta hana ki kuka ba. Ki zub da hawayenki. An karɓo daga Nana Aisha, Allah ya ƙara yarda. Ita ta ce lokacin rasuwar Ibrahim ɗan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an ga manzon Allah yana zub da ƙwalla. Ba zan hana ki zub da ƙwalla ba, amma a gode wa Allah domin shine mai karɓa lokacin da ya so kuma ya ba da lokacin da ya so. Ai shahada ce, waye ya samu irin nata rabautar? Ka sha jinyar laulayi sannan ka rasu lokacin da ake tsammanin za ka haihu. Ita fa 'yar aljanna ce yadda muke kyautata mata zato, domin ko shi mijinta bana tunanin ta yi mishi wani abu na ɓacin rai, balle kuma abokiyar zamanta." Gyaɗa kai take tana shashshekar kuka kafin ta ce mai asibitin ya cika da 'yan uwa. Haka aka zo har da mahaifin aka ɗauki gawarta. Saif yana can tunda suka iso da asuba suka gaida Hajiya Mari da Hajiya Kubra a tsakar gida suka haɗu. Ya gaji domin kamar zazzaɓi ne yake son rufe shi. Don haka suka wuce gidan mahaifinsa da yake GRA Azare, yana ɗaki a kwance. Nasif yana falo a saman kujerar. Jalal ya kira shi ya gaya mishi rasuwar. Shiru ya yi kamar wanda ruwa ya cinye shi. Kafin ya ce mishi, "Dama na ga zazzaɓin yana damun shi yasa ba mu taho asibitin ba. Amma ga mu nan. Allah sarki, mutuwa ce kawai yake ji kamar zazzaɓi amma ba wani abu ba ne. Oke, ga mu nan zuwa." Ya kashewar sannan ya nufi ɗakin ya samu yana barci. Dan bubbuga wurin kwanciyar sa ya buɗe idanunsa da ya suka yi jajir ya ce masa, "Taso mu je." "Ina za mu?" "Kawai taso mu je." Kamar ba zai tashi ba haka ya miƙe ya jiri yana ɗibar sa suka fito kamar zai faɗi saboda yadda yake ji babu ƙarfi a jikinsa. Ciro wayar shi ya kira direban su Hajja Mari. "Yau Malam Umaru, da Allah ka zo ka ɗauke mu." "Okay." Kashewar yayi yana kallon yadda Saif ɗin yake ta zufa. "Sani idan muka je gidan za mu wuce asibiti ka ga likita." Ya ce kiran Ummi ya shigo wayar Saif ɗin da yake hannun Nasif. "Ummi, barka dai." Cikin muryar kuka ta ce mishi, "Ina Habibi?" Murya murmushi ya irin na kafin na ƙarfin hali ya ce masa, "Yana lafiya Ummi, baya jin daɗi ne." "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da Allah ka kai shi asibiti. Muna tare, idan muka je gidan za mu kai shi asibitin. Ga mu nan mun taso, don Allah ka kula min da shi." Wani irin tausayi Ummi ya cika mishi zuciya. Tunda Saif ya aure ba ta huta ba, hankali bai kwanta ba, baki ɗaya sai yake ganin kamar Saifullahi shine ƙaddarar Ummi, domin bai taɓa yin ƙari da ayar Alƙur'ani da ake faɗin yara da dukiya jarabawa ce ba. Ga wasu iyayen sai akan Saif da ya zama shine jarabawar iyayensa. Hatta fasa tafiyar shi mahaifin shi Saif ya ce mishi don Allah ya biya ta wurin Saif ya kira shi yau yana gaya mishi wai yana jin kamar zai mutu. Shi yasa ya tsani auren shi da Gimbi. Yana cikin tunani aka buɗe motar gidansu Hajja Mari, gate ya shiga cikin gidan. Riko Saif ya suka nufi motar wurin motar ya buɗe baya ya saka shi sannan ya koma gaba ya zauna. Yadda ya haɗe rai ya sa Malam Umaru bai iya musu magana ba. Da Saif idan ya haɗe rai asalin wani mugun ƙwarjini yake, da haka shi ma bai yi magana ba suka bar gidan. Ko da suka isa gidan rasuwar sun samu ana nan ana mata wanka. Ganin mutane sa kan Saif wani irin juyawa haka suka shiga, iyayen shi maza da sauran 'yan 'Yan zawiya sai sun da kai suke suna yin sun ki kallonsa. Har falon Hajiya Adama suka shiga, wacce ita ce ta roƙi a mata wankar a falon. Tana kalle da ake mata wanka, sai ya tuna mata ranar da aka ta haifi ‘'yarta, tana zaune a inda take sanye da hijab. A lokacin riƙe take da kofin kunun kanwa, tana jin hawa yana zuba mata. A wancan lokacin farin ciki take ana mata wanka. A yau kuma kuka take na rashin ta. Haka aka gama wankan. Da ke ‘'yan zawiya suna da ilimin addini sosai, babu mace da ta iya wankar gawa, babu mace da ta iya wankan gawa ba. Su Hajiya Kubra da Mama Hajja suka mata wanka, suka mata kayan kuwa. Kannan Hajiya Adama da ‘'yan uwan mijinta waɗanda su ma hafizai ne na Alƙur'ani, da haka suka shiga haɗa ta. Wasu na goge ɗakin tare da suka turaren wuta. An gama haɗa ko za a kira mijinta ya mata addu'a. Shiru suka yi, Mama Hajja ta miƙe tare da fitowa waje ta nufi falon Abban Kaulat ɗin. Ta yi salama, hango shi ta yi tana riƙe yana riƙe da kansa. Allah ya ji ƙan iyayenmu da suka riga mu gidan gaskiya, amin ya Allah. Mutuwa, mutuwa, mutuwa dole ce, babu yanda muka iya. Allah ya sa mu cika da imani. Wani abu ta ji ya tsaya mata a rai, ta ƙura mishi idanu kafin ta ce mishi, "Saifullahi, ka taho ka mata addu'a." Sai a lokaci ya ɗago kai yana kallon Nasif da ya kallon shi. Yana son tambayar sa amma baki ɗaya harshensa kamar an ɗaura mishi dutse a kai. Da haka ya koma kallon Mama Hajiya. Sannan ya kuma kallon Nasif a karo na biyu. So yake tambaye shi wace ce za a yi wa addu'a. So yake tambaye shi wace ce ta rasu. Amma ina, harshensa da gangan jikinsa sun ƙi bashi haɗin kai. Kamar wanda ya sha ƙwaya haka ya miƙe, Nasif ya riƙe shi suka fita yana tangaɗi. Har falon Hajiya Adama da yake cike da ‘'yan uwa da abokan arziki ga ganin kalo da suka zagaye gawar suna mata addu'a. A sannu Nasif ya kai shi kan gawar, sannan ƙannenta suka matsa musu. Ya zuba mata idanun, juyawa yayi ya kalli Nasif. Ko da ya kuma kallon ta ya ga dai tabbas ita ce ba wata ba. A hankali ya ji ɗakin na juya mishi. Dafa kan shi, zuciyarsa tana wani irin lugude. Kamar za ta faso daga ƙirjinsa ya durƙo waje. Iska ne ya cika mishi hanci. Ya buɗe bakinsa. Amma ina, riƙe ƙirjinsa yana kokawa da rayuwarsa, amma ina, kafin Nasif ya tallafe shi ba Allah ne zube a gefen gawarta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Nasif ya furta da ƙarfi tare da ɗago shi. Dama bai da lafiya ne? Dama bai da lafiya ai, ku tafi asibiti, idan ya nutsu ya sai ya je kan kabarin nata, in ji Hajiya Kubra. Addu'ar da dai bai samu yi mata ba kenan. Aka shirya gawar aka sallace ta, shi kuma aka wuce da shi asibiti. Tun daga nan da ya zube bai san waye a kansa ba. Saifullah bai farka ba sai after 4 days ya farka shi ma da sunan Kaulat. ‘Yan uwan shi baki ɗaya suna kan shi, tausayin shi suke ji kamar su saka a hannu a kai. Tun ranar da aka yi rasuwar Nasif ya kashe wayar Saif domin ya manta da cewa Saif yana da mata. Jiya da yake da kwana 3 ta kira wayar a kashe, sai ta gwada kiran Basma. Sama sama suka gaisa, sannan tambaye ta shin ta samu labarin Saif ko tana ta neman layin shi a kashe. Ta baki ta ce mata ai Kaulat ta rasu. Wani mawakacin salati ta saki tana mai faɗin me? Ita kuwa Basma ta kashe domin ba ta jin za ta iya haukar Gimbi. Yau tun safe take kiran Basma, ita kuwa ta saka wayar a silent domin tana gidan rasuwar wanda har yau ba a watse ba sai an yi addu'ar bakwai. Rage shi Nasifi yana faɗin, sannu, mu je ka yi wanka. Ka soke ibarar da yake kanka. Lumshe idanun yi domin ganin komai yake kamar a mafarki. Baya jin daɗin komai, idan wani ya gaya masa za ta mutu da cikin shi ƙaryatawa zai yi. Bai taɓa zama da ita ya ji me yake damunta ba. Bai zauna da ita domin ya so ta ba. Sai daga baya Bai zauna da ita domin ya so ta ba. Sai daga baya lokacin da ta samu ciki har ya zo zuwa jinyarta abu ɗaya yake tunawa. Ya Alhaji, ka yafe min, na san bana cikin tsarin matan da kake so. Amma ka tuna ni ma biyayya ne. Hawaye ne ya zubo mishi, kallon sa Nasif yayi ba zai hana shi ya ji zafin da yake ji ba. Ta haka zai ɗauke komai da daraja, daga kanta zai ɗauki babban darasi. Sai da Nasif ya haɗa mishi ruwan wanka sannan ya fito daga bayin. Ya Nasif, wancan mahaukaciyar matar shi ta dame ni da kira fa. Ta ijiye wayar akan gado. Ina kin gaya mata bai da lafiya ne? Eh, na gaya mata har da rasuwarta ma. Ta baki yana faɗin, a jiya idan ya fito zai yi mata magana. Gyaɗa kai ta yi ta fita. Wurin su Ummi da suke zaune a waje, domin da suna ɗakin ne da ya farka suka yi wuri suka fita don ya shirya. Sai da ya yi kuka sosai domin da gaske wani irin fitinannen ƙaunar Kaulat yake, wanda a can baya bai san ya yi shi ba. Da haka yake jin zafin mutuwarta, tare da ɗaura laifin kacokan a kan shi domin shi yake sake rashin lafiyar har ya sake da rashin lafiyar har ta ga rasa rayuwarta. Ya jima kamar ba zai fito ba, kafin ya fito ya tsaya yana kallon ɗakin babu Nasif. Ya je mishi da lafiyar da zai saka. Wayar da ya gani yana haske ya sa an saka Gimbi, sai ya lokacin ta faɗo mishi a rai. Baki ɗaya ya manta da ita. Bai saurari kiran ba, ya gabatar da sallah da yake kan shi har ya idar. A wurin addu'ar ne ya ci kuka kamar babu gobe. Ƙarewa sai da Ummi ta kira likita ya duba shi, ko da suka shigo garin har lokacin kuka yake. Suka yi magana da Nasif, bari mu yi mishi allura ko zai samu sauƙi, in ji Dr. Faruk.
Kallon cizon fatar bakin shi yayi kafin ya ce wa likitan, "Ƙyale shi, kada ku saka shi barcin dole, domin a kukan zai rage nauyin da yake ransa. Ya aikata laifi kuma yana da kyau ya gane kuskuren shi a hakan, don haka kada ku mishi allura. Wani lokaci kuka ba alamar ragwanta ba ce, sauƙi wani irin nauyi ne da yake zuciyar mutum. Bar shi ya koya daga kuskuren shi, zai gyara gaba." Shikenan, likitan ya faɗa sannan ya bar ƙofar ɗakin. Ummi da ya dace ta rarrashe shi sai ta biye shi suka kama kuka tare. Shiga cikin ɗakin da Safiya ya ce mata, "Anya Ummi, dan kika mutu zaki iya tafiya ki kwanta a kabarin ki kuwa? Wannan ɗawainiyar da kike yi da Saif ta yi yawa. Shi fa ba yaro ba ne, sannan da hankalin shi da tunanin shi, idan yana kuka sai ki taya shi." Ummi, halin yanzu Saif rayuwa yake buƙata da zai tsaya da ƙafarsa. Damuwa ko tashi hankali ba zai saka ya dawo yadda muke buƙata ba. Sai ya fara tsayawa da kansa. Ya gane cewa shi namiji ne kuma uba ne shi wata rana. Idan ba haka ba Saif zai yi ta makauniyar rayuwa ce. Wajibi ne mu amshi matarsa sannan Saif ya dawo kusa da mu. Ko da ba zai zauna a cikin gida ba. Yana da kyau ko a Bauchi ya zauna. Ban san zaman Lagos da yake, idan yana cikin gida zai na tuna kuna buƙatar ganin shi. Ni ba zan baki labarin abin da ya gaya mun ba, amma tabbas Kaulat ba ta samun soyayyar shi ba. Hasali ma akwai auren matar shi ne. Matar shi ke juya lamarin komai. Duk da ban san wani abu ba, amma na san ita ta ce ya zauna da Kaulat. To gashi yau duk kishin ta ya ƙare tunda wacce take juya shi a kanta ta tafi. Yanzu a matsayin ki na uwa zaki riƙe matsayin. Tun daga samun cikin shi kike addu'a, me yasa yanzu zaki ijiye ki sare? Yanzu ya dace ki mishi addu'a. Tun farko ya dace a yi ta mana addu'ar Allah ya haɗa mu da abokan aure na gari, abokan zama na gari. Kuma ma ya zama komai ma ya zama nagari. Ki bar shi ya kukan shi, gaba komai ya samu ba zai mishi riƙon sakainar kashi ba. Sakainar kashi ba. Daga haka ya bar ɗaki, ita ta zuba mishi abinci, bai ci ba iya ci ba sai kunun alkama da aka mishi. Ita ya ci yana zub da ƙwalla. Ya Alhaji, na san baka so na, amma kana da kirki kai da Anti Gimbi. Na gode sosai da alkhairin ku. Haka hawa yake zuba mishi kamar ya cire idanunsa ya huta. Turo ƙofar ɗakin Basma ta ijiye mishi bayan ta ɗauki kiran. Ga ta wallahi ta damu, in ji Basma, domin ita baki ɗaya yau Gimbi ta bata tausayi. Saifullahi Katagum ta kira shi a tausashe da muryarta da ta yi kuka har ta gode wa Allah. Kai haƙuri, Allah da ya baka Kaulat da baby shi zai kuma baka wasu. Sai kuka har ga Allah bata so mutuwar Kaulat ba. To ya za ta yi da uwarta? Haka ta mishi kuka ya rintsa idanunsa, kan shi yana sarawa ta ce mishi, "Mun kusa shigowa Azare, bayan da lafiya ne muka ɗan tsaya aka saka min drip." Daga nan kuma bai kuma ce mata komai ba har ta gama surutun ta kashe wayar. Shi kanshi baya gane komai. Haka Basma ta shigo tana bawa Anti Mare labarin. Wallahi ta ce min an mata ƙarin ruwa. Sun kusa shigowa ai. Domin da na gaya mata rasuwar kamar ta shigo ta wayar. Allah ya bata lafiya. Ai Kaulat ta faɗa yadda ta yi ta ɗawainiya da ita. Kuma da rasuwar da zuwan ta kwana 5 fa. An ce ranar da za ta bar Azare da kuka ta bar gidan. Gaskiya ban yi tsammanin za ta yi sanyi har haka ba. Wallahi kuwa na zata ƙazamin kishin da za ta yi za ta iya buguwa. Sai gashi baki ɗaya ta yi laushi kamar ba ita ba. Shigowar Shamsiyya da Jasmine aka shigo sabon hira, sai dare suka bar asibitin. Wurin ƙarfe 10 na dare Gimbi ta iso da ita Siyama da Lina, sun yi shigar mutunci, babu wannan ranar kan babu na rawan kan da suke. Har falon Hajiya Adama suka shiga, Siyama na riƙe da Gimbi, tana zuwa gaban Hajiya Adama ta zube akan gwiwarta. Gani take kamar Hajiya Adama za ta ce mata, "Ke ce kika cinye min ƴa ko?" Shi yasa take kuka kamar ranta zai fita. Ta kashe mata ɗa da ciki. Bata yi da na sani ba, ta raba Saif da iyayen shi bata yi da na sani ba, sai mutuwar Kaulat ta yi da na sani bin ra'ayin uwarta. Ya isa haka, ta yi shahada ai, Allah ya kyautata samu bayan, in ji Hajiya Adama. Wani abin mamaki, baki ɗaya sai kowa yana tausayin domin kowa yadda ta damu, musamman Siya da take ba su labarin cikin jikinta da yake son samun matsala. To ai sai ki kula, kada wani abu ya sami cikin, domin dai kar dukar ta yi wa Alhaji yawa. Zan dakata nan, kar ku manta ku yi subscribe, ku like, page na.